سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون، قادمون. حين نرفع الرايات سوف يعلمون.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, dear brothers and sisters. Welcome back to another episode of the Friday Challenge. This is a series of videos where I share with you the summary of what was discussed on the sermon, or what the Imam gave in each sermon of a Friday, that is the Friday Khutbah. Today is the 8th of Zulhijjah, Friday, 8th of Zulhijjah, 1440. This is the 9th of August 2019. And today, basically, the Imam gave, first he reminded the brothers and sisters that today marks 2 days or 3 days before the Eid Adha, that is the Eid al-Kabir, the Eid celebration, the Salah Day, which is coming on the 11th of August, that is the 10th of Zulhijjah, that is the 10th day of the 12th month of Hijrah. So he reminded them that the Eid is coming on Sunday, and he gave some timetables when the prayers is going to be recited or going to be performed or going to be observed. Okay, and he also reminded the congregation about the upcoming election that is coming in Moscow for the Moscow region politics. I mean, the representatives or the delegates that will represent Moscow region. The election is coming on the 8th of September, if I'm not mistaken. So he basically just urged them to register and vote on this day. Let's wrap this up. Okay, so why are we here? I mean, I'm here to tell you the sermon. So the sermon, the Imam gave a rather short sermon, which is probably because of the weather. It has been kind of, I would say, stormy and windy and drizzly and all this. So the weather was not that comfortable, I would say. Anyway, you understand what I'm trying to say. Okay, so the Imam gave the sermon from ayah number 110, the verse number 110 from the third surah, that is Surah to Ali Imran, the family of Imran. And the ayah which is known, which is read as أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. That means, let me, like, a rough translation of the ayah is that you, I mean, so the Allah mean is referring to the Muslims and the believers. You, kuntum khayra ummatin, you are the best of people that have been evolved for mankind among the peoples. Why? Because it's like he's trying to give the reasons, because you tu'minuna billah, because you have belief in Allah, you have faith in Allah, and ta'muruna bil ma'ruf, you enjoy what is good and you forbid what is evil, and you have faith in Allah. Allah then continues to say that walau amana ahlul kitab, so had it been though the people of the book, that is the Jews and the Christians, have faith in Allah, lakana khayran lahum, it would have been better for them. But this would have been sufficient, but Allah also added that minhumul mu'minuna. So Allah is the most just, Allah is just. So He told us that minhumul mu'minuna, among them there are people that believe, they have faith in Allah, but what? Aktharuhumul fasiqun, most of them are transgressors. So most of them are evildoers. So this is basically the ayah that the Imam based his discussion upon. He told the Muslim congregation to continue being an example of Islam, an ambassador of Islam outside into the outside world, that is to those that are not Muslims yet. And as you can see, everywhere there are preparation about the celebration that is coming, and some people have already started getting themselves ready. Okay, please include us in your prayer. Include us, me and everybody, in your special prayers and do not forget to fast tomorrow. Tomorrow is the day of Arafah. It is very important to fast on this day. May Allah accept our prayers, our fasting, our worships, and everything. And yeah, don't forget to subscribe, like, share, comment, anything, anything, anything. But first, Subscribe. Thank you very much. Ok, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu za mu yi magana da Hausa. Yau shine sati na uku akan bidiyon da muka saba ɗorawa wanda yake tattaunawa akan huɗubar da aka yi a masallacin Juma'a. Yau huɗubar mu ta zo ne daga babban masallacin Rasha, babban masallacin garin Moscow, wanda yana ɗaya daga cikin, in ma ba shi ne mafi girman masallaci a Turai gaba ɗayanta ba. Shi ne babban masallacin Juma'a na Moscow, Moscow Cathedral Mosque. Liman bayan ya tunatar da mutane cewa zaɓen 'yan majalisu, ko in ce zaɓen waɗanda za su ɗauki, za su zama representatives, wakilai, zaɓen wakilai na yankin Moscow zai zo ne next month, wato wata mai zuwa, watan Satumba. Ya kwaɗaitar da mutane akan su je su samu su yi rajista kuma su yi zaɓen nan saboda a samu sauƙin rayuwa da kuma su samu muryarsu ta ɗaukaka, su samu abin faɗi su ma. Bayan wannan tunatarwar, ya ƙara tunatar da musulmai waɗanda suke wannan masallacin cewa ranar Alhamis mai zuwa, wannan Alhamis ɗin insha Allahu, ita ne ranar Idi, ma'ana ranar sallar layya, ranar da ake yanka. Bayan shi kuma akwai kwanaki kamar 2 zuwa 3 wanda nan ma za a ci gaba da yin yanka. Amma ya tunatar da mutane akan cewa ranar ne ranar farko, kuma ranar za a yi sallah ƙarfe kaza, za a yi kaza kaza. Ya ɗan tunatar da mutane akan abubuwan logistics ko kuma shirye-shiryen abubuwan da ya danganci wannan ranar. Sai kuma asalin ita kanta huɗubar. Huɗubar an yi ta ne, shi liman ya yi ta ne akan ayan nan guda ɗaya wanda take Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 110, wanda Allah ya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Me yasa? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar da sauransu zuwa ƙarshen ayar, wanda Allah yake cewa ku musulmai, ku masu imani, ku ne mafi ɗaukaka, mafi kyawun al'umman da aka turo ko aka fitar ko aka rayar a cikin mutane gaba ɗaya tarihi. Me yasa haka? Saboda ta'muruna bil ma'rufi, kuna nuni, kuna umarni da abubuwa mai kyau, ayyuka mai kyau, kuma kuna hani, kuna tir, kuna ɓata rai akan abubuwan da yake alfasha marasa kyau, kuma kun imani da Allah, shine babban abu. Har Allah ya ci gaba da cewa da a ce Ahlul kitabi, ma'abota littafi, ma'ana Yahudi da Nasara, su ma sun yi imani kamar ku, da ya zama abu mafi kyau a gare su. Amma sai Allah ya ƙara tunatar mana again cewa a cikinsu akwai masu imani, amma mafi yawansu aktharuhum fasiqun, fasikai ne, masu laifi ne. Don haka Allah kare mu da laifi, Allah kare mu da keta alfarmar wannan wata mai tsarki, Allah kare mu da keta alfarmar ranakun nan masu tsarki, Allah kare mu da keta alfarmar duk wani wata da sauran ranaku da suke cikin shekara. Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye addinin mu da mu kanmu. Wata tunatarwa kuma daga gare ni, ba daga gurin liman ba, shine gobe in Allah ya kai mu, gobe Asabat, ita ne ranar da ake kira ranar Arafa, ranar 9 ga wata, ranar jajiberin sallar layya. Yawwa, ana ta murnar sallah. Dan Allah ka yi ƙoƙari ko ki yi ƙoƙari ki azumi gobe, kuma in kika zo shan ruwa ko in ka zo shan ruwa, ka sanya ni a cikin addu'arka. Ka sanya ni farko. A'a, ka sanya kanka farko da iyalanka da duka sauran 'yan uwanka, amma ni ma ina cikin 'yan uwanka. Dan Allah ka kira sunana Aliyu, ka ce Allah ka biya masa bukatunsa. Allah wanda yake hajji shi ma in ya je ɗawafi, in ya je addu'a, special addu'a, dan Allah ku sanya ni a cikin addu'a. Akwai abubuwa da dama wanda muke ƙoƙarin cimma a wannan rayuwa. Allah ya karɓi addu'o'inmu, Allah ya karɓi azuminmu, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓi yankanmu ga wanda za su yanka insha Allah ranar Ladi da ran Litinin da ran Talata. Allah ya karɓi ibadodinmu. A yi shirin sallah lafiya. Allah ya sa a yi lafiya, a gama lafiya. Wannan saƙo ne daga nan Baguduran Almajiri, Almajiri. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya karɓa. Na gode, na gode. Assalamu alaikum. Kafin na manta, don Allah ka yi subscribing, ki yi subscribing, ki yi sharing, ki yi liking, ki yi commenting, ki yi duk abin da ka yi. Ina nufin ba mace kaɗai ba. Assalamu alaikum.
اعصفي بالحزم يا.